الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 19 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 29 ga watan uku miladiya 2024. A ci gaba da tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, gabanin mu fara akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yana cewa malam barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Yace malam tambaya ta ita ce ba ni da aure, amma ina ciyar da mahaifiyata da ƙanina da kuma ƙanwata sakamakon rasuwar mahaifinmu. To malam akan batun zakar da kai, sai na yi duk da ba ni da aure, kuma sai su ma na yi musu tunda ciyar wasu tana kaina. To kamar yadda dai muka ambata cewa ita zakar fidda kai tana wajaba akan kowa da kowa daga cikin musulmai. Don haka a nan mahaifiyarka wajabcin ciyar da ita yana kanka idan ba ta da abin da za ta ciyar da kanta, ba ta da hali. Ƙaninka ba mu san yanayin shi ba, idan yaro ne ƙarami to shi ma wajabcin ciyar da shi haka nan ƙanwaka duk yana kanka. Da haka idan kana da hali duk waɗannan za ka yi musu fidda kai. In kuma ba ka da hali sai gwargwadon abin da ka samu, to sai kai gwargwadon na abin da ka samu. Domin waɗannan da ka jero duka ciyarwarsu tana kanka matuƙar su ba su da halin da za su riƙe kansu. Kaga kaninka dama kamar babba ne, kila in matashi ne ko saurayi ne wanda zai iya fita ya nema, to ana iya cewa ta hau kanshi shi ya je wa kanshi. Amma in ƙarami ne, yaro ne ƙarami wanda bai balaga ba, to kaga shi ma nauyin kula da shi yana kanka. Don haka za ka yi musu idan kana da hali. In baka da hali sai ka fare wa kanka. In kana da wani halin da za ka yi wani sai ka yi mahaifiyarka, inda wani halin sai ka yi wa kaninka, haka dai gwargwadon abin da ya samu. Ce tambaya ta biyu ita ce ina fama da mura, amma muna sallah a masallacin unguwarmu. Idan na shigo masallaci na tarar da sahu bai cika ba, sai na kafa nawa a baya sakamakon fanka da take a daidai wannan sahun na gabana. Ina yin haka ne domin na gujewa wannan iskar fankar sakamakon mura da nake yi, amma gaskiya malam ina shan ruwan sanyi. Yana sa kankara cikin lemu ya sha. To shine yake maganar meye hukuncin gujewa iskar fanka da yake yi, alhali kuma gashi can yana shan ruwan sanyi. To amsar ka tana cikin tambayarka. Matukar dai zaka sha ruwan sanyi kuma ka san ruwan sanyi yana kawo mura, baka guji wannan ba, to kamata in ka je sahu kaga sahu ya cika, ka kafa sahu inda ya dace. Amma idan ya zama akwai cutuwa, in ka tsaya ƙarƙashin fanka zaka yi kama da rashin lafiya kamar baran da kake ambata, to ba laifi idan ka koma gefe ka faro sahun ta ɗan gefe yadda zai zo ya cike har ya kawo gurin. Tunda ba wai sharaɗi ba ne sai ka tsaya sai tun fanka ɗin, kana iya ɗan kauce mata kaɗan. Amma matuƙar kana iya shan wancan ruwan sanyin ba kai murar ba ta dame ka ba, to kaga nan ma uzurin ka kaɗan ne ka ce fanka za ta hana ka. Da haka yanzu kai za ka yi kanka hukunci, kai ya kamata ka yi wa kanka hukunci. Idan ya zama tsayuwa ƙarƙashin fanka zai iya jawo maka mura, to sai ka ɗan kauce mata gefe ta yadda sahun zai taho kuma ya haɗe da wanda ba su da damuwa da ita. In ka san kuma yadda yake shan wancan ruwan sanyin kana iya jurewa ba wani abu, to kaga in ka zo sai kai sahu yadda ya kamata. Wallahu alam. Wannan yana magana Qur'ani da yara suka yi amfani da shi yayyage, ba zai yi kai su masallaci ba ko makaranta allotin da ba su amfani da irin wannan. To za a iya konawa ne ko rami za haka abin ne? Za ka iya konawa kuma za a iya haka rami a guri mai kyau abin ne. Duka malamai suna faɗar wannan. Dan aka bashi haka to kuma zai shiga gurin da bai dace shiga ba na najasa, sai zama an tozarta shi.
Yace wani lokaci ya kamata a yi rak'atay alfajiri? Ana yin ta ne bayan alfijir ya keto. Kada ka tashi ka yi sahur ka ce bari in yi rak'atay alfajiri. A'a, sai idan an yi as-salatu, kamar mu nan galiban mafi yawancin masallatan mu sukan yi as-salatu ne a kiran sallah na biyu, ma'ana bayan alfijir ya keto. To bayan alfijir ya keto ake rak'atay alfajiri, amma in bai keto ba a yi. Wannan lokaci ne da zaka iya nafila ta dare, ko idan baka yi wutiri baka shafa'i da wutiri, duka lokacin ne. Amma da zara alfijir ya keto to kuma sai dai kai rak'atay alfajiri, ba za ka yi su ba gabanin alfijir ya keto. Wannan yana cewa yana aiki a kamfani, to mai gidan shi yakan aike shi wajen wasu daga cikin jami'an gwamnati, yana kai musu na goro saboda suna ba kamfani kwangiloli. To akara makalla, tambaya ta shine, daga yanzu idan ya aike ni zan iya kin zuwa, ko da kuwa hakan zai yi sanadin aiki na, domin abin yana matuƙar damuna? To wannan yana da kyau tukun mu tantance wane irin abu kuke nema a gurin jami'an gwamnatin. Haƙƙin ku ne ko ku abin da yake ba haƙƙin ku ba ne? Idan ya zama na kun cancanta a baku wannan kwangila, duk inda aka je kun cancanta a baku, to amma ba za a baka ba, dole sai kai wani abu. In ba kai wani abu ba za su bayar ba. Kila ma aje aba wanda bai cancanta ba, to kaga wannan magana ce daban. Idan kuma dama ba cancantar, kurin wannan abin na goron ne yake sa ake bayarwa, to kaga wannan daban. Da haka da haƙƙin da mutum zai nema in nashi ne, haƙƙin da ya cancanta a bashi ne, amma ba za a bashi haƙƙin nan ba dole sai yayi wani abu, sai ya ba da cin hanci. In ba haka ba to haƙƙin shi ba zai fito ba. To nan malamai suna cewa shi zai iya bayarwa, mai karɓan da yake da laifi, amma shi da zai bayar bai da laifi, domin haƙƙinsa zai nema. In bai yi ba ba za a bashi haƙƙin shi ba. Amma abin da ba haƙƙinka ba, ba naka ba ne, ka bayar dan a canza shi a baka, to wannan kuma baya halatta. Da haka ni ina ganin abin da yafi a irin wannan gaskiya rashin kaiwa shine fi zama daidai. Saboda ko da kun cancanta a baku, to ta wani ɓangaren ba za mu yi cewa dole a baku ba. Abin da yake na haƙƙinka na dole shine ake cewa zaka ba dan karɓa haƙƙinka, amma wanda yake ba na dole ba to sai ku nema ta hanyar da ta dace. Don haka rashin kaiwar shi yafi, musamman idan ya zama kuma akwai rashin cancanta din a ciki, to sai ya zama na akwai matsala a ciki. Amma in haƙƙinka ne na wajibi wanda ya kamata a baka ba a baka ba sai ka bayar, to sai ka bayar, zama laifin yana gurin su, wallahu alam. Wannan kuma ya rubuto doguwar takarda yana maganar ya samu labarin ɗaya daga cikin matan shi tana bin maza, kuma ya bincika wayarta ya tabbatar da haka ne har hotel ɗin da take zuwa. Shi ne ya ɗauki matakin sakinta ba tare da a faɗa wa mutane da iyayenta dalilin sakin ba, saboda mutuncin iyayen, ga tsufa ga rashin lafiyar iyayen nata, kada wannan labari shi ma ya sake harfan musu da wani rashin lafiyar. To shi dai ya yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta daina, ta kare mutuncinta da na iyayenta. A halin yanzu dai ya ƙaurace mata daga zuwa gidanta, zai sallame ta ta tafi, ba zai iya cin gaba zama da ita ba. To yana neman shawara. Shawara shine abin da ka riga ka yi. Idan ya zama mace na yawon banza tana bin maza, ba matar da za a zauna da ita aure ba ce. Ba daidai ba ne mutum namiji ya auri mazinaciya ko ya zauna da matar da ke yawon maza tana bin maza. Da haka sakinta da kai shine daidai. Wannan kuma rashin gaya wa iyayenta, tunda akwai wata maslaha a ciki, ba za a ce dole sai ka fito ka gaya musu ba. Ita dai ta fahimci me yasa ka sake ta, ka gaya mata dalili kamar yadda kace, kuma kai mata nasiha, sannan kuma ka sallame ta. Su kuma iyayen ka san me za ka gaya musu, wanda rufa asirin tunda a nan yana da amfani, ya zama na saboda maslaha su kansu iyaye din, tunda ka ce ga tsufa ga rashin lafiya. Amma da kalau suke yi, to in an gaya musu za su ɗau matakin daƙile ta, kaga ba laifi a gaya musu. Da haka rufa mata asirin da kai baka gaya kowa da kowa ba, wannan ba daidai ne. Ita kuma sai kai mata nasiha yadda kai mata, kuma sai ka sauwake mata. In ta tuba ta daina kuma kana son ta, kana iya dawowa ka zauna da ita. Don mutum in yana zunubi ya tuba ya koma zuwa ga Allah ya daina, to babu laifi za a iya zama da shi. Idan iyayen nata kuma inda lafiya suke kalau za su iya ɗaukan wannan labarin, to gaya musu akwai maslaha ta yadda su ma za su ɗau mataki. Amma in ya zama yanzu akwai cuta a tare da su, gaya mu zai iya haifar musu da rashin lafiya ko wani abu, to ba laifi sai a kalli wannan maslaha din sai a ƙyale su.
Tambayar ta ƙarshe, wannan yana cewa me ya halaccin yin jam'in sallah tare da iyalai a gida ba tare da mutum ya je masallaci ba? Saboda ina da wani tun da yake zuwa gidanmu wallahi bai taɓa zuwa masallaci ba, wai masallatan unguwar na 'yan izala ne. Shi kuma ni kuma na ce ba zan bi ki sallah ba saboda jam'in sallah a masallaci ake halartar shi, kuma hakan da yake haramun ne. To ya haramtawar da nai ba tare da dogaro da aya ko hadisi ba? Babu ko shakka ba daidai ba ne mutum yayi jam'i a gida alhali ga masallaci. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar kuma a hadisai da dama shine halattar jam'i ga namiji yayin da ya ji kiran sallah, sai in yana da wani uzuri da shari'a ta yadda da shi. Idan babu wannan, to wasu malamai na cewa zuwa jam'i wajibi ne, kuma suna da dalilai masu ƙarfi. Bangare guda akwai malaman da suke cewa zuwa jam'i sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in muka kalli dalilan wajabci din, ƙarfin su ya isa da zai iya zama wajabci. Manzon Allah yana cewa an na kusa in yi umarni a kira sallah, sannan in sanya wasu mazaje su yi kirare, sannan in yi umarni a tada sallah, ni kuma in tafi gidajen waɗanda ba sa zuwa sallah in ƙona gidajensu. Kun ga ya nuna abin yana da girma. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce na gan mu Musa habban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda baya zuwa sallar jam'i sai munafiki ma'lumun nifaq, wanda munafinci ke fito fili. Sannan ga hadisin makahu da ya zo ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa rangwame dangane da zuwa masallaci saboda hanya da kuma yanayin makanta da yake fama da shi. Har ya juya manzo Allah ya ce ya je, har ya juya manzo Allah ya kira shi, ce kana jin kiran sallah? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce ka amsa kira. Duk waɗannan dalilai ne da ke nuna maka wajabcin zuwa masallaci yin jam'i ga ɗa namiji. Da haka babu wani dalilin da mutum zai dinga yin jam'i a gida. In ba zai bi wannan masallacin ba, to ya tafi masallacin da yadda da su ya bi sallah, shine abin da yake daidai. Amma in sallar nafila ce kamar tarawihi ko tahajjudi, ma'ana wanda ake yi tsakiyar dare, to dan mutum yayi a gida ba laifi. Amma salloli na wajibi waɗannan guda biyar ɗin, to wajibi ya zo masallaci, sai in yana da larura da shari'a ta yadda da ita, ta rashin lafiya ko ta wani uzuri wanda shari'a yake karɓaɓɓe a gurin shari'a. Amma ba haka ba, gaskiya bai kamata ba ya tsaya yana yin jam'i a gida. Kai kuma da baka bin shi ɗin kayi daidai, sai ka tafi masallaci ka je ka yi sallah. Amma in yayi sallah, shi sallah shi ta yi, amma yana da laifin kin zuwa jam'i. A gurin malaman da suka ce zuwa jam'i wajibi ne, yana da laifi na zunubin kin zuwa jam'i, amma sallar ta yi. Da haka kin zuwa jam'i din ba haramun zaka ce ba, sai dai ka ce laifi ne. Domin in mun ɗauki fatawar wajibi ne zuwa jam'i, kun ga yayi laifi da yake za a kama shi da zunubi. Da haka idan kuma mun ɗauki fatawar zuwa jam'i sunna ce mai ƙarfi, to ya zama na abin da yake yana yin abin ki wanda ba ba ne da yake daidai. Wannan shine abin da ya kamata ka sani. Da haka ka ci gaba da zuwa masallaci, ka rabu da shi, ka ci kuma gaba da jawo hankalin shi daidai gwargwado. In ma ba zai je masallatan da suke kusa da shi bai je waɗanda suke nesa da shi din, ya fiye zama yana yin jam'i a gida. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A jiya a cikin Suratu Fatir mun tsaya kan aya ta 29 ne ko? Za mu ta aya ta 28, za mu tashi kan aya ta 29. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladzina yatluna kitaballah, hakika waɗanda suke karanta littafin Allah suke aiki da shi, wa aqamus salata kuma suka tsayi da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum suka ciyar daga abin da muka azurta su, sirran a ɓoye wa alaniyatan da fili, Yarjuna tijaratan lan tabur, suna fata, suna ƙaunar wani kasuwanci wanda baya lalacewa. Liwafiyahum ujurahum, dan ya ƙara musu, ya cika musu ladansu, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya ƙara musu daga falalashi. Innahu haqiqa Allah madaukakin sarki ghafurun, mai yawan gafara ne, shakur, kuma mai godiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki a jiya bayan mun karanta ayar da Allah ya bayanin ƙudurarsa da ikonsa na halittar abubuwa daban-daban, tun daga tsirrai zuwa duwatsu zuwa mutane zuwa dabbobi, sai kuma Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaɗai waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, suke jin tsoron Allah daga cikin bayinsa, su ne malamai. To wannan aya da muka karanta tana bayanin suwaye malaman. Sai Allah ya biyo da cewa innal ladzina yatluna kitaballah, hakika waɗanda suke karanta littafin Allah. Lafazin at-tilawa yana zuwa da ma'anar karantawa, ma'ana waɗanda suke karanta alkur'ani. Sannan kuma yana zuwa da ma'anar bi, ma'ana mutum ya karanta abu ya aiki da shi. Da haka sai zama nan duka ya ƙunshi ma'anonin guda biyu: waɗanda suke karanta littafin Allah, suka yi imani da littafin, kuma suke aiki da abin da ke cikin littafin. Domin cikakkiyar tilawa ta alkur'ani ita ce tilawar da aka haɗa ta da aiki, ita ce cikakkiya. Wanda yake karanta alkur'ani ba tare da yin aiki da shi ba, to wannan yana da tawaya. Karatun ƙur'anin da yake ibada ne, rashin kuma aiki da ƙur'ani ɗin da yake laifi ne. Da haka sai ya zama kamar yana tsayarwa da kansa hujja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Cikakke wanda ake so shine wanda zai karanta yi aiki. Shi yasa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayanin mumini mai karanta alqur'ani, ya kamanta shi da uturujja. Uturujja wani ɗan itace ne mai ƙanshi mai daɗi. Kana iya ɗaukan yanzu ka ce apple misali, kaga yana da ƙanshi, in an kawo shi zaka ji ƙanshin, kuma in ka sa a baki yana da zaki. To haka mumini mai karanta alqur'ani yake, ma'ana ga daɗi, yana fitar da ƙanshi mai daɗi, kuma inda za a sa a baki ga daɗi. To muminin ya zama mai karanta alqur'ani yana aiki da shi, to ya zama na idan ma'ana kamar wancan ɗan itace yake, kowane ɓangare alkhairi ne a tare da shi, ga karatu da aiki ga karatu. Amma wanda ya zama muminin da baya karanta alkur'ani, gashi mumini ne amma baya karatun alkur'ani, to maza Allah ya kamanta shi da dabino. Dabino zaka ga bai da kanshi, amma kuma yana da daɗi. To haka muminin da baya karanta alkur'ani yake, ma'ana bai cika ba. Kaga na farkon yafi zama kamili domin ga kanshi ga daɗi, wannan kuma ba kanshi amma akwai daɗi a baki. To munafikin kuma da yake karanta alkur'ani, to shi kuma yana kamar wani ɗan itace ne wanda yake ga ƙanshi amma an sa a baki kuma ɗaci ba daɗi. To kuma wanda kuma baya karanta alkur'ani, shi kuma ya zama kamar guna, babu ƙanshin kuma babu daɗi a baki. To wanda yana nuna mana mahimmancin mai karanta alkur'ani ya zama yana aiki da alkur'ani ɗin. To da haka a nan sai mu ce innal ladzina yatluna kitaballah, waɗanda suke karanta littafin Allah, tilawa karatu, sannan kuma suna aiki da abin da suka karanta, wa aqamus salata, kuma suka tsayi da sallah, ma'ana suka yi ta bisa sharuɗanta, bisa lokutanta, kiyaye wajibanta da rukunanta. Sannan wa anfaqu, suka ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su. Wannan aya da muke karanta, wannan sura da muke karanta, sura ce Makkiya. A Makka kuma ba a wajabta yin zakka ba. Da haka wa anfaqu a nan wasu kace ana nufin ciyarwa ta sadaka ta mustahabbi. Wasu malamai suka ce ba laifi a shigar da ciyarwar wajibin bayan an wajabta, sai zama wa anfaqu, suka ciyar, suka ba da zakka, kuma suka yi sadaka, ma'ana suka yi ta wajibi kuma suka yi ta mustahabbi. To suka ciyar mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su. Cewa daga abin da muka azurta su ya nuna ba a nema ba, babu inda addini ce ya nema ya ce dole sai ka haɗa dukiyarka gaba ɗaya ka bayar. Kana ciyarwa ne daga abin da Allah ya baka. Duk da cewa in mutum yana da ƙarfin imanin da zai bayar gaba ɗaya ba tare da yayi raki ba, ba tare da wani abin da ladan shi zai taubatu, in ya haka ba za a ce ya haramun ba, kamar yadda sayyidina Abubakar yayi. To amma wannan a cikin mutane kaɗan ne. Abin da aka wajabta ka bayan na zakka za ga kaso 40 ne cikin ɗaya. Kaga ba duka aka ce ka bayar ba. Abinda idan zakka ce ta kayan abinci, Wanda ka noma da damana, ruwan sama ya sauka kai noma, in zaka ba da zakka idan ya kai nisabi, to shi ma za ga ushiri ne zaka bayar, 1/10 ne na abin da ka yi din. Duk za ga dai wani abu ne da yake ba mai yawa ba. To shi yasa ana Allah ce suka ciyar mimma, daga abin da muka azurta su. Sai Allah ce sirran a ɓoye wa alaniyatan da fili. Wannan ya nuna kenan ana iya yin sadaka a ɓoye, ana kuma iya yi a fili, kowanne ana iya yi. Sai dai malamai na cewa akwai gurin da yi a ɓoyen yafi, akwai gurin da kuma bayyanawar ba laifi ba ne. Yi a ɓoye ya fi sanya mutum ya sami ikhlasi, domin ya yi ba tare da ya bayyana ba, da haka tsantsan neman lada yake a gurin Allah. Shi yasa a cikin magabata akwai waɗanda sukan bibiyi gidan marayu da zawarawa da raunana cikin dare su kai musu abinci, ba tare da sun san waye ka abincin ba. Za su naɗe fuska ta yadda ba za a gane waye ba, su buga gidan mutum da ya buɗe su ce gashi, su juya. Suna yin wannan ne saboda tsabar neman ikhlasi, saboda ya zama dan Allah ake yi. Shi mai yi din bai ga waye bashi ba, shi wanda aka ba bare ya ji nauyin shi, haka kuma bare ya je ba da labari. Shi kuma ma'ana mai yi din bai tsaya ya bayyana kanshi ba. To ba laifi dan mutum ya yi sadaka a sirri, ta fi zama ikhlasi. Bayyanawar kuma in akwai wata manufa da shari'a ta yadda da ita, kamar manufar koyarwa. Koyarwa mutum zai yi sadaka ya tara 'ya'yan shi, ce to kun ga wannan abin da na ware makota zan rabawa, kai wani kai gidan can, kai kuma kai gidan can. Yana yi yaran suna gani dan me? Saboda ya musu tarbiyya. Tunda yaro idan ya taso ya ga ana haka, in Allah ya taimaka sai da shi ma in ya girma zai ce ai haka babanmu yake yi, babanmu ya tashi mu yake ba muna baiwa makota. Kaga wannan maslaha ce da shari'a ta yarda da ita. To ba laifi dan an bayyana sadaka a irin wannan matakin, ko dan a karantar da mutane, ilmantarwa, da haka sai a ba da dan mutane su gani. Kisa Allah ce in tubudu sadaqat fa ni'mahi, idan kuka bayyana sadaka madalla da ita, wa in tukhfuha wa tu'tuha an-nas fa huwa khairul lakum. In kuka ɓoye kuka bai mutane to alkhairi ne gare ku. Da haka mutum zai ɓoye idan akwai buƙatar ɓoyewa, in ya bayyana matuƙar da ikhlasi to ba laifi. Kuma ba daidai ba ne mutum yayi hukunci ga wani da yake yin sadaka a fili a zahiri, wani koma gefe masa hukunci da riya. Wannan kuskure ne babba. Baka shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Sai dai in shi mai yi din ne yayi abin da yake gwada riyar, yayi abin da yake nuna riyar, to wannan sai a jiye masa tsoro. Amma dan ya tara mutane ko dan mutane sun taru yana bayarwa, baka koma gefe ka dinga ta ai riya ne, ai kaza ne. A'a, ka bar shi da Allah, ka bar shi da niyyar shi. Kuma shi bayarwa irin wannan aikin alkhairin, da aikin alkhairin da zai kai zuwa ga mutane, to Allah ma ya kira shi alkhairi ko da ba niyyar mai kyau, ko da ba niyyar mai kyau, lada ne dai ba zai samu ba, amma aikin alkhairi ne. Allah yana cewa la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce babu alkhairi cikin ganawarsu, ganawa a taro a gana a sirri, babu alkhairi sai ga wanda ya yi umarni da sadaka. Ma'ana gana wanda za a taru dan a tattauna ya za a yi sadaka, ko gyara mutane, au islahin bainan nas, ko gyara tsakanin mutane, ko wani umarni da kyakkyawan aiki. Allah ya ce babu alkhairi sai ga wanda ya haɗa abubuwa guda uku. Ashe waɗannan ukun alkhairi ne. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, duk wanda yayi wannan saboda neman yarda Allah, to fa sawfa nutihi ajran azima, da sannan za mu bashi lada mai girma. Sai wannan ya gwada Allah ya kira abin alkhairi, amma a gaba kuma sai magana samun lada ga wanda yi dan shi, wanda yi dan Allah. Amma wanda yayi wancan abin ba dan Allah ba, yayi sulhu tsakanin mutane, ko yayi umarni da sadaka, ko yayi sadaka din, ko kuma yayi umarni da kyakkyawan aiki, to wannan abin da ya alkhairi ne. Sai dai lada a gurin Allah to yana koma zuwa ga niyyar shi. Da haka wanda zai zo ya raba mutane abinci, ya raba mutane tufafi, ya raba mutane kuɗi, ya yi umarni da kyakkyawan aiki, ya hana mummunan aiki, aikin alkhairi yake. Ko ina aka je aka dawo, mu dai mu kalle shi a matsayin aikin alkhairi ne. Lada kuma Allah ne mai ba da lada, ba a shiga cikin abin da yake niyya ta mutane. Sai dai shi mai yin sadaka din, mai bayyanawa din kuma, A gefe guji da abin da zai zama riya. Shine mutum ya zama na bari in zai yi sadaka sai ya gayyato kafafen yada labarai, ya zama gayyata su yake, ku zo yau zan raba kaza dan ku gani, dan ku faɗa mutane. To kaga wannan akwai tsoro a ciki, akwai ban tsoro a ciki, dan zai ke tashi koma wani abu. Amma in su suka hango, suka ji, suka faɗa, ba shi ne ya ce a faɗa ba, ba shi ya gayyato ba, a ga wannan kuma hukuncin shi daban. To amma hatta wanda zai faɗa ɗin ko za a faɗa ɗin, mu dai har yanzu muna nan bisa ka'idan ba za mu yi hukunci kan mutum da riya ba, sai mu bar lamarin shi zuwa ga Allah. Iyakaci dai mu ce mun so ina ma a ce abin nan da yake yi ba sai an yayata ba. To wannan aikin alkhairi ne. Almuhim, sadaka ana iya yin ta a sirri, ana iya yin ta a fili. Sai Allah ya ce suna ciyar daga abin da muka azurta su sirran wa alaniya, yarjuna tijaratan, suna yi dan fatar wani kasuwanci, kasuwancin da yake lan tabur, ba zai lalace ba. Ma'ana suna yi ne dan neman yarda Allah, dan neman samun lada a wajen Allah. To wannan kasuwancin da suke na bayarwa saboda Allah ya ba su, to wani abu ne da ba zai lalace ba. Sai Allah ce li yuwaffiyahum ujurahum, saboda Allah madaukakin sarki ya cika musu ladan su. Ma'ana Allah zai ba su lada cikakke, wa yazidahum min fadlihi, ya kuma ƙara musu daga falalashi. Bayan Allah ya ba su ladan aikin da suka yi, kuma ya ƙara musu. Sannan innahu ghafurun, hakika Allah mai yawan gafara ne ga zunubansu, shakur, kuma mai yawan godiya ne ga aikin da suka yi kaɗan. Ma'ana Allah zai karɓa ya gode. Kamar yadda muka karanta a hadisi, idan ɗayanku ya ba da sadaka, Allah yana karɓar ta da dama, sannan ya ririta masa ita, ya rene ta kamar yadda ɗayanku yake renan ɗan dokinsa, har ta zama kamar dutse, ma'ana ta zama kamar dutsen Uhud wajen girma. To idan mutum ya ba da ba haka, Allah zai karɓa abin kuma ya taririta masa wannan lada ɗin har abin ya zama abu ne mai girma. Don haka Allah mai yawan gafara ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai godiya ne. Imam Ibn Kasir ya hakaito daga Qatada. Qatada yana cewa Mutarrif rahimahullahu ta'ala idza qara'a hadhihi al-aya, idan ya karanta wannan aya yakan ce hadhihi ayatul qurra, wannan aya ce ta masu karanta littafin Allah. Ma'ana aya ce da ta fito da falalar malamai masu karanta alqur'ani. Innal ladzina yatluna kitaballah, waɗanda suke karanta littafin Allah suna aiki da shi. Da haka aya ce ta fito da falalar makaranta littafin Allah tare da aiki da shi, sannan suka yi sallah, suka ciyar daga abin da Allah ya ba su a sirri da ɓoye. To babu shakka suna yin wani kasuwanci ne da ba zai lalace ba, za su je samu ladan shi a gurin Allah. To yana kiran wannan Mutarrif, yana kiran wannan aya da cewa aya ce ta makaranta, ma'ana ta fito da falalan makaranta, kuma tana ƙara bayanin malaman da Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Dan akwai wanda suke fassara ayar da cewa malaman da ake nufi su ne malamai wanda suka san a yanayin halitta, ko suka san ilimin kimiyyar samaniya ko ƙasa ko ilimin science su ake nufi. A'a, ana nufin malaman da suka san Allah. Domin kamar yadda jiya muka faɗa, duk ilimin da ba tsoron Allah ba ilimi ba ne. Ilimi na tsoron Allah shine hakikanin ilimi. Mutum ya zama yana da karatu kaɗan amma yana gudun haramu, yana aikata alkhairi, yana kiyaye dokokin Allah, to wannan shine alim, shi ake magana. To sai wannan ayat ta zo don ta ƙara bayanin suwaye malaman, su ne masu karanta littafin Allah da yin sallah da kuma ciyarwa daga abin da Allah ya ba su a fili da ɓoye, suna fatan wani kasuwanci wanda ba zai kare ba. Sai Allah ya ce wallazi
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Na'am, Allah ya ce wallazi auhayna ilayka min alkitab, abin da muka yi maka wahayi na daga alqur'ani, huwa alhaqu, shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskata abin da ke gaba gare shi. Inna Allah, haqiqa Allah, bi ibadihi, dangane da bayinsa, la khabirun, masani ne, basirun, kuma mai gani ne. Ma'ana wannan ayar tana ƙara bayanin wancan abin da mu'mini suke karantawa na alqur'ani din. To Ubangiji yana ƙara tabbatar da cewa alqur'ani wahayi ne daga gare shi. Wallazi auhayna ilaika, kuma da wannan abin da muka yi maka wahayi. Anan ilaika Damirul khitab din ana nufin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da muka yi maka wahayi ya Rasulullah. Ina alqur'ani wahayi ne daga Allah madaukakin sarki. Min alkitab, na daga alqur'ani. Alkitab ana nufin alqur'ani. An kira shi alkitab ishara ce ta cewa dama za a tattara shi zai zama a guri ɗaya a haɗe kamar yadda yake yanzu. Duk da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana rubuta alqur'ani, amma a gurin ɗaiɗaikun sahabbai. Ba wani sahabi guda ɗaya da yake da alqur'ani kamilan a rubuce cif cif a gurin shi. Amma za ka iya samu wancan yana da aya biyu uku ya rubuta ta, wancan yana da wasu ɓangarorin na aya ya rubuta, wannan ya haddace, duk za ka iya samun wannan. Da haka bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ya ba Sayyidina Abubakar shawara cewa a tattara shi, musamman da aka je ghazwatul Yamama aka kashe makaranta alqur'ani wajen mutum 70. Suka ji tsoron to kada alqur'anin ya tafi, sai Allah ya kimsa musu wannan fikira da wannan tunani. Sayyidina Abubakar da Umar da sauran sahabbai suka gamsu da wannan shawara, aka hada manya-manyan sahabban manzon Allah makaranta alqur'ani suka tattara wannan alqur'ani din. Haka nan zamanin Sayyidina Usman aka sake yin ƙoƙarin sake hada shi da tattara shi har zuwa yadda ya kawo yanzu. Kuma dama alkawari ne na Allah zai kiyaye alqur'ani. Da haka duk wannan abin da muke gani yanzu na hidima da ake wa alqur'ani, duk cikar wancan alkawari ne da Allah yi. Allah ya alkawarin zai kare alqur'ani, to kariyar ce har yanzu Allah yake bashi, ta yadda ake masa hidima, ake buga shi a ɗaruruwa, ake fitar da shi a ƙasashen musulmi daban-daban, kuma ake yada shi a guraren musulmi. Sannan da yadda kuma Allah ya hore shi ake haddace shi. Ba littafin da ake haddace kama alkur'ani. Duk wani abin da ka san ana haddacewa a duniya kuma bayan alkur'ani yake. In ka samu gwanaye waɗanda suke karatun alkur'ani suke hadda alkur'ani, to kai kaga abin nasu suna yi, ka san baiwa ne daga Allah. Mutum ya tsaya yana fitan maka kalma kalma, ce wannan kalmar kaza ce a cikin alkur'ani, wannan kalmar kaza ce. Sannan in ka ce ya kawo kuma zai kawo a guje ba tare da tuntuɓe ba. Ya ɗauko ta Bakara ya faɗa, ya je Ali Imran, ya je sura kaza, ya je sura kaza, sai ya gama sannan ya zo ya jona ya ci gaba da karatu. Kai da kaga yadda gardawa suke yin harji, ka san daga Allah ne, ba wai wani mutum ba ne, dan ba wani littafi da ake wa haka sai alkur'ani. Sai kuma ka samu a wani abin mamaki, wani sa'in ma mai yin wannan din ba lalle ya zama yana jin larabci ba, ba lalle ya zama ya san fassara alkur'anin ba. Amma kuma kai da kake jin larabcin ka san fassarar, to dole kuma kana buƙatar shi tare da kai, dan shi ne zai karanto maka, kai kuma ka iya yin bayani. To kaga kai kana da bayani, shi kuma yana da tilawa. To in an haɗu sai a ba da abin da ake so. Dama manzo Allah yu'allimukumul kitaba wal hikma, yana koya muku alqur'ani da kuma sunna. To wannan kai ka san kiyayewa ce daga Allah madaukakin sarki, ba wai aiki ba ne dan adam. Qur'ani da yake da wannan baiwa, kuma yaro ya haddace, mace ta haddace, namiji ya haddace, balarabe ya haddace, bature ya haddace, kowane irin yare yana iya karanta alqur'ani ya haddace. To wannan daga Allah ne madaukakin sarki. To da haka a nan yi faɗin shi da Allah ya kira shi alkitab, ishara ce ta cewa za a tattara shi din kamar yadda aka tattara. To Allah ya ce wannan abin da muka yi maka wahayi huwal haqqu, shine gaskiya, shine abin da yake daidai, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gasgata abin da ke gaban sa na littattafan da suka gabata. Ma'ana alqur'ani yana gasgata littattafan da suka gabata, yana gasgata su ta hanyar labarin da suka bayar. Annabi Isa yi bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan bisharar da Annabi Isa ya bayar, zuwan manzon Allah din yana ƙara gasgata abin da ke cikin wancan littafi din. Kenan wancan bisharar gaskiya ce. Da haka suna zuwa yana gasgata su wannan alkur'ani, yana gasgata abin da littafan da ya gabata suka faɗa, kuma yana ƙara tabbatarwa cewa Allah ne ya saukar da shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Annabi Musa ya rayu baya nan, lokacin da Annabi Isa ya rayu baya nan, lokacin da annaba suka gabata baya nan, amma kuma ya zo mana da labarukansu, ya zo mana da ayyukansu, ya faɗa mana. To kaga in ba wahayi ba, ba yadda za a san waɗannan al'amura ɗin. To da haka Qur'ani yana gasgata littafan da suka gabace shi, sannan kuma su ma littattafan da suka gabace sun yi bishara zuwa ga annabi da kuma shi kansa alkur'ani din. Da haka inna Allah haqiqa Allah bi ibadihi, dangane da bayinsa, la khabirun, masani ne. Allah ya san bayinsa, basir kuma mai gani ne, Yana ganin abinda suka cancanta, yana ganin abinda ma'ana suke aikatawa. Da haka Allah ya sani a bisa ilimi, Allah ya zaɓi annabawa ya bibita su. A bisa ilimi Allah ya bibita wasu annabawa akan wasu. A bisa ilimi kuma Allah ya bibita annabi sallallahu alaihi wasallama akan dukkan mutane gaba ɗaya. Da haka wannan gaba ta ƙarshen ayat tana nuna mana wannan tsari na Allah na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bashi annabta da fifita shi, wani abu ne da Allah ya yi shi a bisa ilimi, a bisa hikima. Dan me? Dan inna Allah bi ibadihi laqabirun basir. Allah dangane da bayinsa masani ne kuma mai gani. Sai Allah ya ce mi?
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Na'am, Allah ce, Summa aurasna alkitaba allazina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da shi wannan littafi alqur'ani ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Faminhum zalimun li nafsihi, cikin su akwai mai zaluntar kansa, wa minhum muqtasidun, cikin su akwai wanda yake tsaka-tsakiya, wa minhum sabiqun bil khairat, daga cikin bayin akwai wanda yayi gaba, yayi tsere wajen aikata alkhairi bi iznillahi, da izinin Allah. Zalika huwal fadlul kabir, wannan shine falala mai girma. Allah madaukakin sarki a wannan aya yana gaya mana shi wannan littafi na alqur'ani da Allah ya sifata da cewa gaskiya ne, da Allah ya saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallama, to kuma Allah ya zaɓi wannan al'umma, ya zaɓi wannan al'umma, ya ba su gadon wannan littafi, ma'ana su aka saukarwa da wannan littafi ɗin, wannan al'umma ɗin. Kenan wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓiya ce daga cikin al'ummu. Wannan al'umma zaɓaɓɓiya ce daga cikin al'ummu. Allah ya yi mata baiwa, Allah ya yi mata kyauta, Allah ya yi mata abubuwa da dama, fasa'is na falala, wanda al'ummun da suka gabata ba su sami irinsu ba. Daga ciki akwai bata alkur'ani, baiwa wannan al'umma alkur'ani. Saboda me? Saboda alkur'ani shine fiyayyen littafi. To wannan littafi Allah ce summa, sannan awrasna alkitaba allazina istafaina, sai muka gadar da wannan littafi, ma'ana muka sanya shi, muka sanya wanda suke tsayuwa da kula da littafin, da karanta shi, da yin aiki da shi. Allah ce waɗanda muka zaɓa ne min ibadina, daga cikin bayinmu, shine wannan al'umma din. Sai Allah ya kasa al'ummar gida uku. Faminhum zalimun li nafsihi, cikin wannan al'umma akwai mai zaluntar kansa. Wa minhum muqtasidun, akwai tsakatsaki. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai kuma wanda yayi gaba, ya tsere, ya wuce ta hanya aikata ayyukan alkhairi da izinin Allah. Zalimun li nafsihi, wanda yake zaluntar kanshi shine mai sakaci wajen aikata wasu daga cikin wajibai. Musulmi ne ba kafiri ba, amma yana da sakaci wajen aikata wasu wajibai, sannan yakan taɓa yin haramun, ma'ana yana aikata wasu abubuwa na haramun. Don haka a ɓangaren wajibi yana sakaci da wasu, ɓangaren haramun kuma yana iya aikata wasu. To wannan zalimun li nafsihi ne, mai zaluntar kansa ne, domin duk wanda ya yi zunubi to kanshi ya zalunta, bai zalunci Allah ba, kanshi ya zalunta. To a cikin bayi akwai irin wannan sinfi din. Akwai malaman da suka fassara zalimun li nafsihi suka ce ana nufin kafiri, amma magana bi inganci ba kafiri ake nufi ba, a'a, musulmi mai sabo, musulmi ne mai sabo, kila yana sallah yana azumi, amma kuma yana wasu ayyuka na haramu, yana barin wasu abubuwa na wajibai. To wannan ya zama zalimun li nafsihi. Sai Allah ya ce wa minhum, daga cikin su akwai muqtasidun, wanda yake tsaka-tsakiya, shine mai yin wajibai, mai barin a haram, yana kiyaye wajibai, yana barin abubuwan da Allah ya haramta, kuma wani sa'in yana barin mustahabbai, abubuwan da shari'a ta kwadaitar a yi, kuma yana dan aikata kila abubuwan da aka hana, makaruhat, ba haramun ba, makaruhat, abubuwan da malaman fiqh suke kira makaruhi, cewa abin ki ma'ana. Amma ɓangaren wajibi baya wasa, ɓangare barin haramun baya aikata haramun. Zaka same shi wajibai da Allah ya dora yana yi, in ana magana kuma haramun baya yi, baya ƙarya, baya sata, Baya gulma, baya caca, ba duk waɗannan muharramat din ya guje su. Wani sa'in ma zaga yana ƙara da mustahabbai, amma kuma yana bari. Ila in nafilfili ɗan nan yana yi yana bari, ta'rif wa tunkiru, yana yi yana bari. Ila abin da ya shafi abin da yake na mustahabbi yakan dan taba, wani sa'in kuma ya bari. Kila ma ya dan shiga ba'dal muharramat, ba'dal makruhat. To wannan shine muqtasid, tsaka tsakiya. To a cikin wannan al'umma ma akwai wannan. Sai Allah ce wa minhum, daga ciki akwai sabiqun bil khairat, wanda yayi nisa da ayyukan alkhairi bi iznillah, da izinin Allah. Suka ce shine mai aikata wajibai da mustahabbai. Shi dai wuyace ji an ce kaza daidai ne, ba ma ya tambaya wajibi ne ko ba wajibi ba, kullun zai aikata. Sannan ga barin haram, ga barin makaruhi, wani sa'in ma har halal din ma yana dan bari dan gudun kada ya shiga shubaha. Da haka da abin da ya zama shubaha ne sai ya guje shi. Wannan siba din za ga tamamin irin ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi nisa wajen aikata alkhairi. Ka duba da Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albirru ba, ba za ku samu nagarta ba, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. A sahabban manzo Allah akwai wanda suka dinga yin dako dan bai wai dan yi aiki da wannan ayar, sai ya je ya dako ya samu kuɗin wannan dakon sai ya je ciyar. Saboda Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Inda ba bai yi dakon ba, Allah ba zai kama shi bai ce dan bai baka je kai dako kai ba. To amma saboda kwaɗayin ya shiga yake yi. To kaga wannan sabiqun bil khairati kenan. To wannan al'umma haka ta kaso, kuma dukkan al'umma har yanzu haka muke. Akwai wanda zalimun li nafsihi, akwai muqtasidun, akwai sabiqun bil khairati bi idhnillah. Malamai suka ce ku duba wata rahma da jin kai na Allah, da Allah zai jero sai ya fara da mai laifin, sai ya ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Na ƙarshen wanda shi yafi kowa, shi yafi falala, sai zama a ƙarshe. Suka ce hikimar haka saboda zalimun li nafsihi kai ya ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Ma'ana mai yin laifi, musulmi mai laifi, kada ya ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Da haka ma aya ta fara ambatan shi dan a ƙara kuɗaitar da shi. Shi kuma sabiqun bil khairat kada ya rudu ya faɗa riya ko wani abin da shari'a ta hana dan gudun ganin yayi nisa ji alfi alkhairi, sai aka yi shi daga ƙarshe. Wannan nukat ne, wasu fawaid ne da malaman tafsiri suke ambato. To amma dukkanin su ne cikin wannan al'umma ne. Sai Allah ce zalika, wannan huwal fadlul kabir, shine falala mai girma ta yadda Allah ya ba su wannan littafi, ya gadan musu da wannan littafi a cikin wannan al'umma. Da haka waɗannan guda uku ɗin duka a magana mafi inganci a cikin wannan al'umma suke. Imam Ibn Kasir ya ta ƙoƙari ya ka hadisai da suke tabbatar da haka, sai dai galibin su sanadin su bai inganta ba. Amma abin da malamai suka tabbatar duka a cikin wannan al'umma suke, domin me? Domin Allah ya raba wannan al'umma gida uku, banda nan ma a wasu wurare kamar cikin suratul waqi'a. Dan haka waɗannan suna cikin wannan al'umma. Sai Allah ya ce mai jannatu adnin.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Na'am, sai Allah ya ce jannatu adnin, aljannatai na zama, yadkhulunaha, waɗanda suke shigar su, yuhallawna fiha min asawira min zahabin, ana musu ado a cikin wannan aljanna din da awarwaro na zinare, wa lu'lu'a da lu'lu'u, wa libasuhum, tufafin su, fiha, a cikin wannan aljannatai, harir, alhariri ne. Wa qalu, suka ce alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya tafiyar mana da damuwa da bakin ciki. Inna rabbana, haqiqa Ubangijinmu, la ghafurun, mai yawan gafara ne, shakur, kuma mai godiya. Allazi ahlana daral muqamati min fadlihi, Wanda ya zaunar da mu, ya shigar da mu gidan zama, gidan dawwama, min fadlihi, daga falalarsa. La yamassuna fiha nasabun, wahala ba ta samun mu a cikin wannan gida, wala yamassuna fiha lughub, haka nan gajiya ba ta samun mu a cikin wannan gida. Mana Allah yana ba mu labarin makomar waɗancan bayi nashi, zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun bil khairat. Sai Allah ce waɗannan jannatu adnin, aljannatai ne na zama, yadkhulunaha, da za su shige su. Wannan ya nuna kenan waɗancan sun fi ɗin guda uku a magana mafi inganci duka za su shiga aljanna, domin mutumin da ya zama musulmi mai sako, ko da ya shiga wuta ba zai dawwama a ciki ba. Zai iya yiwa Allah ya mai gafara ya fi mai sashi aljanna a wasu dalilai. Zai iya yiwa Allah ya azabta shi saboda ya yi sata, ko ya azabta shi dan ya sha giya, ko ya azabta shi dan ya yi zina, ko ya azabta shi dan ya yi gulma, ko ya azabta shi dan ya saba iyaye. Ma'ana wani zunubi da Allah zai iya mai azaba na wannan zunubin, amma ba zai dawwama a wuta ba. To dan haka da shi muqtasid wanda yake dan tsaka tsakiya zai samu falala da rahmar Allah, Allah ya yafe masa. Sabiqun bil khairat, duka waɗannan za su shiga aljanna. To sai Allah yake ba mu labarin yadda aljanna take, yuhallawna fiha min asawira min zahabin, ana musu ado da awarwaro wanda yake na zinari, wanda a nan duniya haramun ne namiji ya ado da abin da yake na zinari, amma a lahira halal ne. Da haka a lahira sai Allah ya musu ado da wannan, ya zama abu ne na ado. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tablughul hilyatu min almu'min haythu yablughul wudu. Ado na mumini zai kai inda alwala take kaiwa ga mumini. Ma'ana waɗannan gabbai da mutum yake wankewa to za zama gabbai ne masu ado da kwalliya a cikin aljanna, suna haske. Allah ce wa libasuhum fiha, tibabin su a cikin aljanna harir, alhariri ne, wanda shi ma a nan duniya an haramta su sanya shi. Ya zo a cikin hadisi sahihi, manzo Allah ce man labisa alharira fi dunya, wanda ya sanya alhariri a duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sanya a lahira ba. To a lahira Allah zai baiwa mu'minai wannan yana wannan irin ado da za su yi a cikin aljanna, ado mai kyau. Sai Allah ce wa qalu, suka ce bayan sun shiga aljanna sai suka mai da kuma lamari ga Allah, alhamdulillah, suka ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah, allazi azhaba anna alhazan, wanda ya tafiyan mana da damuwa. Ma'ana duk wata damuwa Allah ya yi musu, wanda yake nuna wanda ya shiga aljanna to ya gama damuwa. Duk wata damuwa a iya duniya ne, da zaran mutum ya mutu ya samu aljanna, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Shi yasa duk wahalar da mumini zai sha a duniya kaɗan ce idan an kalli alkhairin lahira. Duk daɗin da kafiri zai ji a duniya to kaɗan ne in an kalli azabar lahira. Shi yasa duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri ce. Shi mumini duk irin jin daɗin da yake ciki a duniya kurkuku ne, domin ku a duniyan nan ba ta rabuwa da ɓacin rai. Yadda ya kai da mulki, yadda ya kai da kuɗi, yadda ya kai da ilimi, kowane abu gare shi a duniyan nan bai wuce a ɓata mai rai ba. In talakan shi bai ɓata mai rai ba, matar shi za ta ɓata mai. In ba ta ɓata mai rai ba, ɗan shi zai ɓata mai rai. Haka dai rayuwar take, wata rana ai dariya, wata rana kuma ai kuka. Yana zaune wani abin farin ciki zai same shi ji daɗi, kuma yana cikin jin daɗin da mulkin wani abin bakin ciki zai same shi kuka. Duniya kenan, idan ta sa ka dariya yau, gobe kuma za ta iya sa ka kuka. To duk dan haka duk irin rayuwar da mumini yake da jin daɗin da yake a duniya kurkuku ce in an kalli lahira. Shi kuma kafiri duk irin walwalar da yake a duniya da abin da ake gani yana da shi na jin daɗi, don an kalli lahira kuma to a nan duniya yana cikin aljanna ne, yana cikin jin daɗi ne. To shine a nan Allah yake gaya mana za su ce mun gode wa Allah da ya tafiyan mana da damuwa. Saboda me? Saboda abin da suka samu kansu a cikin aljanna, babu wata damuwa a tare da su, babu wata wahala a tare da su. Sai Allah ya ce inna rabbana, za su ce hakika Ubangijinmu wanda ya halice mu, la ghafurun, mai yawan gafara ne. Dan ba a raba mutum da zunubi, amma Allah ya gafarta musu ya sanya su aljanna. Sannan shakur, mai godiya ne. Godiya ta sa Allah ya karɓa abin da suka yi, wanda abin da suka yi din bai kai ya kawo dangane da ni'imomin da Allah ya musu ba. To amma Allah ya karɓa, ya gafarta musu zunubai, ya sanya su aljanna.
Sai suka daɗa fito da irin ni'imar da suke ciki, Allah zai ahallana daral muqama, wanda ya zaunar da mu ya shigar da mu gida na zama. Dama a cikin aljanna ba fita. Ya inganta a hadisi cewa in ‘yan aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta suka shiga wuta, to za a zo da mutuwa a sura irin ta rago. Za a zo da ita tsakanin aljanna da wuta, a kirawo ‘yan aljanna, ya ahlal janna, ya ‘yan aljanna, za a kira kowane ɗan aljanna zai ji kira. Sai su ɗago kai su duba, a ce kun gane wannan? Sai Allah ya sanya musu fahimta, su ce mun gane, mutuwa ce. Sai a kirawo ‘yan wuta, su ma sai su ɗago kai, ce kun gane wannan? Su ma sai Allah ya fahimtar da su, ce mutuwa ce. Sai a yanka ta tsakanin wuta da aljanna, ma'ana yanzu ba mutuwa. Sai a ce ya ahlal jannati khuludun fala maut, ya ‘yan aljanna dawwama ba mutuwa. Wa ya ahlan nari khuludun fala maut, ya ‘yan wuta dawwama ba mutuwa. Wutar da za ta ƙare ba za ta dawo ba ita ce ta masu laifi, wadda muka ambata ta musulmai masu laifi, wannan ba za su dawwama a ciki ba. Amma ta kafirai za ta dawwama ba za ta ƙare ba. Wannan ita ce magana ingantacciya tabbatacciya da nasoshin Alkur'ani. Haka nan aljanna za ta dawwama ba za ta ƙare ba. To da haka gida ne na dawwama. Shine ana suka ce wanda ya shigar da mu gidan dawwama, gidan zama, min fadlihi, daga falalarsa. Kun ga suka nuna falala Allah ce. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah ce lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, ba wani cikin ku wanda aikin shi zai kai shi aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah, suka ce har kai ya manzon Allah? Qala wala ana, har ni, illa an yataghammadani Allah ta'ala bi rahmatin minhu wa fadl, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahmar shi da falala. Saboda me? Saboda aikin da zaka yi din bai kai ban an kwatanta da ni'imar Allah a ce har ka biya kuma har an baka wani sakamako. Dan haka shi aiki sababi ne, ana shiga aljanna bi sababil amal, a dalilin aikin, amma ba wai dan aikin ya kai a ba da aljanna ba. Kamar kai wa mutum aikin da ya kamata ya baka ₦1 ne kwandala, sai ya ₦1,000 ya baka. Kaga sababin aikin ya baka 1,000, amma ba dan aikin ya kai a baka 1,000 ba. To Allah zai ba mu'mine aljanna a sababin aikin. Wa tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna yi, sababin aikin. Amma a ce aikin ya kai a ba da aljanna, to sai ga aikin guda nawa yake. Ka biya ni'imar ji, ka biya ta gani, ka biya ta magana, ka biya ta lafiya, ka biya ta abinci, ka biya ta kaza, duk ka gama biyan wannan sannan kai rara sannan a baka aljanna. Babu, ba za ka iya biya ba. To shi shine abin da manzon Allah yake faɗa. Da haka a nan suka ce ya shigar da mu min fadlihi la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu. Dan aljanna ya gama wahala a duniya, a lahira ba wahala. Wala yamassuna fiha lugub, ba wata gajiya da za ta same mu, dan ba wani aikin gajiya din. Ƴaƴan itace Allah ya ce qutufuha daniya, ƴaƴan itacen da za a tsinka kusa suke da kai, kana zaune za ka iya tsinka, kana tsaye za ka tsinka, a kwance kake ma za ka tsinka. Inuwa kuma ga ta nan iya ganin ka, ba magana wani rana. Sannan abin da ke ciki na ni'ima, duk abin da mutum yake so, Allah ce lahum fiha ma yasha'un, duk abin da suke so akwai a cikin aljanna. Ka kaddara har abincin nan da kake matuƙar so. Yawanci an tambaye Bahaushe me ka bi so, ce tuwo da miya kuka. To har shi ɗan akwai a aljanna, tunda Allah ce lahum fiha ma yasha'una, dukkan abin da suke so to Allah zai ba su a gidan aljanna, ba abin da dan aljanna zai nema ya rasa. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ka sanya mana cikin bayinka yan aljanna, Allah ka raba mu da wahala duniya da lahira, Allah ka karɓi abin da muke gabatarwa na ibada, ka yafe mana kurakuran mu. Wannan bawan Allah da ya aiko da Qur'anai aka raba, muna roƙon Allah ya bashi lada, ya zama na duk wanda ya karanta yana da lada. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Haka nan kuma dukkan wasu masu taimakawa addini, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuran mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.